A ranar Alhamis ne 6 ga watan 1 shekara ta 2022, Mu'assasatul Kafalatul Aitam ta gabatar da taronta a garin Funtuwa. Ɗimbin uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky ne na yankin Funtuwa suka samu halarta. Bayan buɗewa da addu'a, Sheikh Rabiu Abdullahi Funtuwa ya fara da taya 'yan uwa juyayen shahadar Sayyida Zahra, sannan ya ɗan gajeren bayani akan muhimmancin taron, tare da gabatar da 'yan mu'assasa ɗin a gaban jama'a.
To sai kuma ya zama yau har wala yau muna da baki. Na san yan uwa sun ji wani jawabi da malama ta yi dangane da wata mu'assasa ko wani shiri na taimaka ma iyalan shahidai wanda aka kira shi da Kafalatul Aitam ko?
Da yake nasa jawabi, Malam Abubakar Zaki ya bayyana dalilin kafa ita wannan mu'assasa da yadda tsarin mu'assasa ɗin zai kasance.
Wadda da yawan 'yan uwa sun ji audio da manufofi da dalilai da ya sababa samar da ita wannan mu'assasa domin to ko kuma ɗaukan tallafi na su iyalan shahidan masu girma da suka sadaukar da rayuwarsu a cikin wannan harka wadda take da tsayayyen jagora wanda tarihi bai ɓoye ba, ko ba a samu wani bawan Allah wanda ya samu irin zalunci irin nashi ba. Da kuma batun tallafa ma iyalan shahidai daga bakin jagora yana daga cikin muhimman abubuwa da zai shi bai ɓoyu ga 'yan uwa ba. Idan ana to za mu ga cewar shi yakan daga cikin abubuwan da yake bayan jawabai a ranar, to yakan tashi ya biya haƙƙin shahidan shi saboda muhimmancin da su iyalan shahidai suke da su.
A nashi jawabin, Malam Nura Mafara ya yi dogon bayani akan dalilin da ya sa jagoran harkar musulunci, wato Sheikh Ibrahim Zakzaky, ya kafa ita wannan mu'assasa.
Na farko, abin da zan so in fara da shi shine cewa ita wannan mu'assasa, kamar yadda kowa ya ga a ABS Channels TV, su malama sun yi bayani. Mu'assasa ce Mu'assasatu Kafalatul Aitam, wadda aka samar da ita kuma za ta yi aiki ne kai tsaye ƙarƙashin ofis ɗin jagoranmu, shugabanmu, Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abinda yake da muhimmanci mu sani cewa shine, kamar yadda Malam Zaki faɗa, shine cewa wani tsari ne ake son a samar ta yadda yanzu ba zai kasance ne wata lalura ta samu ɗan shahidi, kamar ɗan shahidi ko iyalin shahidi ta rashin lafiya, sai an koma babin neman tattara kuɗin da za a ɗauki ɗawainiyar shi. Sai kasance ga wani tsari wanda ga masu ba da gudunmuwa, sannan kuma ga iyalan shahidai. Duka buƙatuwan da iyalan shahidai suke da shi zai je kai tsaye daga mai ba da gudunmuwa zuwa ga iyalan shahidai ba tare da wasiɗar wani ya tattara ba.
'Yan uwa da dama ne suka ba da sunayensu domin taimakawa ga iyalan shahidai. Daga ƙarshe aka rufe taro da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Mai rahoto Shehu Bele, ni da na karanto muku Abdullahi Ali Bello, ABS TV.